Jama'a, wannan dai da kuke ganin shi, wannan da kuke ganin shi, ɗan kidnapping ne, sannan kuma an kama shi, sannan kuma kamar yacce ya faɗa, sunan shi Abdullahi Yahaya. Kamar yacce za ku ji daga bakin shi, idan sun yi kidnapping mutanen nan, kamar mun sha yin bidiyo muna faɗa muku, akwai waɗanda suke ɗaukar nauyinsu. Su waɗanda kuke ganin, waɗanda ake turo su su sace mutum, yawancinsu bai fa ba su na taba ko kuma na zuwa gidan matan banza ba. Mostly mutanen nan, shugabanninsu da oganninsu su suke riƙe kuɗaɗen da suke samu. Sannan kuma su ma oganninsu da suke jeji da suke riƙe kuɗaɗen, su ma ba abun mamaki ba ne kaga suna da alaƙa da wasu 'yan siyasa ko kuma jami'an tsaro a cikin gari, saboda ta yacce ake kawo musu makamai har yanzu yana bani mamaki. Duk da cewa an sha kama mutanen da suke musu safarar makamai, wanda zaka samu wasu an kama su ne a bodan Nijar, sun taho daga Libya ko wasu abubuwa makamantan haka, ko kuma wasu an kama su daga garin Plateau, za su tafi su kai musu makamai. Duk da haka fa, amma akwai ayar tambaya, akwai ayar tambaya. Akwai manyan makaman da duk rintsi ba za su same shi a ce wai haɗin gida ba ne, wai a nan Plateau aka haɗa, kamar su RPG na wuya. Amma dai ku saurara wannan hiran da aka yi da ɗan kidnapping ɗin nan, ba duka ba zagi, ya faɗi gaskiyan abin da yake faruwa, sannan kuma yacce suke idan sun kamo mutane. Muna fata masu shiryuwa a cikinsu, Allah ya sa su ajiye wannan bala'i da masifan da suka ɗaura a ƙasar mu, su rungumi addini. Sannan kuma wanda ba masu shiryuwa ba ne, muna fatan hukumomi su tarwatsa su, su yi raga-raga da su. Sannan muna fatan Allah ya musu mummunan kamu. Ku saurari bayanin da wannan bawan Allah ya yi. Allah ya kawo mana ƙarshen matsalar nan.
Yahaya.
Eh.
Abdullahi Yahaya, wanne yare ne kai?
Bahillace ne.
Bahillace ne kai. Abdullahi Yahaya, daga wanne gari?
Daga Munhaye.
Daga Munhaye.
Eh.
Abdullahi Yahaya, ka ji tsoron Allah.
Ina jin tsoron Allah.
Abdullahi Yahaya, ni civilian JTF wanda nake jihar Katsina, wanda nake Huntuwa Local Government, wanda nake ƙarƙashin Kwamanda Alhaji Ahmad Sarki, na buge ka?
Baka buge ni ba.
Na zage ka?
Baka zage ni ba.
Na yi muzanta ka?
A'a, ba.
Na hana ka abin da zaka ci?
Ba abin da ka hana ni.
Abdullahi Yahaya, ka ji tsoron Allah.
Ina jin
Ka san za mu mutuntar da Allah, ka san duk maganar da muka yi da kai za mu maimaita ta ranar tashin kiyama gaban Allah da mu da kai kamar haka.
Tabbas wannan haka ne.
Abdullahi Yahaya, zan ma wasu 'yan tambayoyi masu muhimmanci kamar haka. Abdullahi Yahaya, mun kama ka da laifin maye?
Ina jin ka. Da laifin sata.
Da laifin sata.
Eh.
Abdullahi Yahaya, da muka kama ka da laifin sata, kana da mai gida ne a cikin ɓarayi ko ba ka da shi?
Ina jin. Ina da mai gida.
Waye mai gidanka?
Buje.
Buji.
Mm.
Abdullahi Yahaya, menene mai gidan nan naka yake aikatawa?
To gaskiya mai gidan nan nawa ba abin da ka aikata, illa iyaka dai yana riƙon makami cikin jeji.
Yana riƙe makamai a cikin daji.
Eh.
Abdullahi Yahaya, idan kun yo satar shanu ko mutane, mai gidan nan ke yin cinikin kuɗi ko ba shi ba ne?
Shi ka yin ciniki.
Shi ke yin ciniki.
Shi ka yin ciniki.
Abdullahi Yahaya, mai gidan nan naka me yake baku idan kun kamo mutum an yi ciniki?
To mu dai ba abin da aka ba mu. Har dai ya raba mana 5,000, 3,000.
Abdullahi Yahaya, in kun koro garken shanu fa?
Ba a ba mu ko ɗaya.
Sai dai a yi muku me?
Har dai an sai da a samu abin da an kaɗan ba mu.
To Abdullahi Yahaya, akwai wata jarrabawa ne da ta faɗa muku a cikin daji kwanan nan ko?
Eh, akwai jarrabawa da ta faɗa mu a cikin daji.
Wace irin jarrabawa ce?
Dogo Gide ya zo ya kwashe mana makamai, ya kwashe mai makamai, ya bar mai ƙwara biyar kawai.
Dogo Gide ya zo ya kwashe muku makamai.
Eh. Eh.
Shi Dogo Giɗen ya fi ƙarfin ku ne?
Ya fi ƙarfin mu sosai, ranka ya daɗe.
Ba za ku iya ja da shi ba?
Ba mu iya ja da shi gaba ɗaya, ranka ya daɗe.
Ko ya karɓi makamanku kaman guda nawa?
Gaskiya waɗanda ya karɓa za su kai ƙwara shidda.
Ya karɓi kaman ƙwara shida, ya bar muku kaman ƙwara nawa?
Ya bar biyar, ya bar mai biyar.
Ya bar mar biyar.
Eh.
Ya waye uban dabarka?
Buje.
Buji. To wanne buji ne? Ni ina jin bujin nan kai ko da yaushe. Daman buji yana nan?
Ba shi ba ne, wannan yaro ne ɗan ƙarami.
Ok.
Eh, bai wuce wari na.
Banda wancan bujin akwai wani buji?
Eh, ban da wancan akwai wani ɗan ƙarami, bai wuce wari na yadda nake a haka. Kai hai ma na girme, ko jilga mana kwanaki yanka da izinin Ubangiji hai na girme shi.
Sai ka girme shi.
Hai na girme shi.
Amma kuma shine uban dabarka.
Eh.
To me yasa ya zama uban dabarka?
To yau da gobe ne.
Yau da gobe.
Yau da gobe ne.
To Abdullahi, Me ka ba wa kanka shawara kan maganar sata?
A ni na hidda kaina, na hidda rayuwa na a cikin sata har abada.
Tsakaninka da wa?
Har da Allah.
Yanzu Abdullahi, baka sha'awar.